Gaskiyar batu kan waƙar wannan shahararren mawaƙi mai suna Ado Gwanja, ma'ana waƙarsa ta Cas. To wannan shiri zai zo maka dai a wannan tasha tamu mai albarka. To mai sauraro, har kullum ba za mu manta da faɗa ma ba, idan wannan shine karanka na farko na ziyarar wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka rangwaɗa mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar ka samu zafafan videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Kada ka manta da sunan wannan tasha tamu mai albarka, Arewa Side TV. To mai sauraro, kamar yadda ka sani, cece kuce akan waƙar Cas da ake yi ta Ado Gwanja. To kada ka manta, wannan tasha tamu mai albarka tana kawo maka abin da yake faruwa ma ciki da wajen za, domin ka sani cewar wannan waƙa da Cas yayi ta Ado Gwanja ba fa wai yayi ta bane domin wai wasu mutane mabambanta da suke yin wannan challenge na bidiyon waƙa. Domin hakan ne yasa ya fasa sakin wannan waƙa a lokacin da ya sa, har ya kai ga ya saka ta a wani lokaci daban da ya ɗora ta a cikin wannan tasha tashi mai albarka. To mai sauraro, kamar haka dalilin da yasa ya fita har ya tafi ƙasar Ghana akan wannan bidiyon waƙa da zai yi. To yanzu haka ma mai sauraro, a maganar da ake yi dai, Ado Gwanja ya bar cikin Kano, domin ya ce shi Wudil zai gangara ya ci gaba da zaman sa kafin abin da Allah zai nufa, domin dalilin wayannan shahararrun malamai da suke ta yin cece kuce a kansa. Domin idan ka duba za ka ga abin da yake faruwa a arewa na harkar 'yan ta'adda, ba a yi magana a kai ba, sai wannan ƙaramin mawaƙi da yake neman na abinci za a zo a ce an takura mai. Hakan ina ganin ba daidai ba ne, kamar yadda wasu mabiya ma nasa suke faɗan haka. To mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan challenging ɗin ko kuma ce bidiyon da ake yi a TikTok, shi fa wannan shahararren mawaƙi ba shi ya sa su ba, domin shi ya yi waƙa ne domin masoyansa su ji su yi murna. To haka mai sauraro, su kuma daga cikin mabiyan nasa ne suke ɗauka su yi challenging, su yi abin da bai dace ba. Don haka malamai, a gani na ba shi ya kamata ku yi magana ba. Ku wa'inda kuke yin wannan bidiyo da bai dace ba, ku ya kamata ku daina, domin kuwa wannan abu bai dace ba a shari'ar musulunci baki ɗaya, kai al'adar Bahaushe ma wannan ba daidai bane ba. Mai sauraro, muna godiya da jibirin kallon mu da kake yi, mun gode. Kada ka manta da sunan wannan tasha tamu mai albarka, Arewa Side TV. To mai sauraro, kamar har kullum yadda dai muka kawo maka wannan gaskiyar batu, wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV, kamar yadda duk bidiyon mu yadda muke faɗa ma, kada ka manta ka dangwala mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa, domin wannan fa shine zai bamu damar nuna maka zafafan videos ɗinmu da zarar mun ɗaura, domin za ka dinga ganin sababbin bidiyon mu da zarar ka kunna datar ka, mai sauraro. To mu dai wannan tasha tamu mai albarka da take ɗaukacin sanar da al'umma kan labarurrukan da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood da ma wajenta baki ɗaya. To muna kawo maka shiryayyuka ne kamar haka: abin da ya faru a masana'antar Kannywood da ma wajensa, da kuma wani cece-kuce da ake samu a social media da waɗansu suke yaɗa propaganda. Duk muna kawo maka su dai a cikin wannan tasha tamu mai albarka, domin idan kai mana subscribe shine jimirin samun gaskiyar abin da duk ya faru. Mu kuma mai sauraro ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba domin kawo maka gaskiyar abin da yake wakana. Domin haka mai sauraro, wannan gaskiyar batu fa da ake ta cece kuce, kamar yadda wani ya fito yi magana a social media cewar me ya sa wai 'yan arewa ba su damu da matsalar da suke ciki ba ne na ta'addanci da faman yunwa, sai akan wannan shi kuma shahararren mawaƙi da ya waƙa za a zo a takura mai? Hakan ina ganin ba daidai ba ne, faɗar wani shahararren ɗan midiya, wanda ya ƙara da cewa abin da ta'addancin da ake yi fa a arewa ya ta'azzara, kuma kai uba in kana ganin 'yarka tana irin wannan harka na shafin yaɗa zumunta da ake ganin yanzu abin da ake a ciki bai dace ba, to ka hana ta mana, ba sai ka kai ga wani ya nemi hanyar cin abincinsa ka hana shi ba. To mai sauraro, wannan dai abin yana zuwa maka dai a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Side TV. Kada ka manta da yi mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa.